Assalamu alaikum masoyanmu na garwashi. Sunana na Firdausi Yahaya, Ma'u a cikin shirinmu na garwashi. Muna matuƙar godiya da goyon bayanku da kuma ƙauna da kuke nuna mana. Muna roƙonku ku ci gaba da kallon shirinmu na garwashi a YouTube channel mai suna UK Entertainment. Ku ci gaba da muna subscribing, sannan ku danna ƙaraurawa yadda da mun sa za ku kalla. Kada ku manta, UK Entertainment YouTube channel. Muna godiya da goyon bayanku.
Ku lashe manyan kyautuka a gasar mu na garaɓasan samun nasara da Indomie. Ku tara sana ku kawo ledoji 10 na sabon samfurin Indomie ɗinmu don samun kyautar guda ɗaya mai girman gram 70 nan take. Yawan ledojin da kuka kai duk wata na ƙara muku damar lashe kyaututtuka kamar PS5, iPhone, tablets, keken hawa da sauransu. Don ƙarin bayani, ku garzaya shafinmu na intanet indomie.ng/arewa ko kuma ku bibiye mu a shafinmu na Facebook, wato Indomie Arewa. Akwai sharuɗa da ƙa'idoji. Ramadan Kareem.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah. Tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi, zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Morning, sir.
Morning, Sagir. Sagir, akwai wani information da muka samu dangane da yaran nan yanzu?
Based on information da na samu daga wajen Muhammad yanzu wanda na karbo. Yaran nan sun kashe wayoyinsu, sannan sun sauke duk layukansu daga kan network.
Da na kuma bi social media handles su sa, sun yi login out, sun yi deactivating din duka account ɗinsu sa.
Kai, lallai yaran nan sun yi shirin wani abu kenan.
Kai sa, it was terrible. Number su da muka ɗauka, daga ciki akwai wani number da muka ɗauka, mun bi shi through social media shi, social media handle ɗin shi, sai na ga yana ta zuba hotunan Zubaida.
To zaman me muke yi?
Information.
Sayya.
Na'am.
Za ki tafi haka da sassafe?
Babanmu ce daman ba ta da lafiya tun jiya. Shine nake so in je in duba ta.
It's okay. Ki mata sannu.
In je ba?
Yeah, ba komai.
Are you okay?
I'm good.
Okay, sai na dawo.
Mummy, ɗazu ake kiran ki a waya ba ki ɗaga ba.
Safina, ba kira ne mai muhimmanci ba, shi yasa ban ɗaga ba. Ku tashi mu tafi.
Salamatu, an dumama tuwon ne?
Wallahi babu tuwon, tun dare ya ƙare.
A'a. Amma fa kin san na saka kan ce ban sa wa yaran nan breakfast ɗin da za su yi ba.
Ni ma ban sani ba anti, amma ki haƙuri ki kawo kuɗi in je in siya musu waina a gidan Baba Kande.
A'a, ai mun riga da mun makara. Bari kawai ina fita can na samu abin da na siya musu suka ci.
Shikenan.
Ka san me? Da alama fa har yanzu ba su fito ba. Har yanzu fa ƙarfe 8 ba ta yi ba. Amma mu matsa daga can gefe, mu jira fitowarsu. Nice idea.
Alhamdulillahi, kin ga dai komai na da lokaci. Ki ga yarinyar nan sai da ta ƙasa ƙasa ga miki ta jefa guga a rijiya, ta jintumo mana ruwa mai daɗi.
Ke dai ki bari, ai dama Hajja, bari in gaya miki gaskiya. Duk wata ƴa mace da kike ganin ta a duniya ba ta yin kwantai. Wannan tana wannan autattawa.
A'a, alhamdulillah. Yarinya ga kyau, ga diri. Eh, san kowa kin wanda ya rasa.
Ke dai kin ga farin cikin da yake cikin zuciyata yanzu. To ai baki sani ba Hajiya, Hajja, ki sani cewa ranar ɗaura aurenta za mu ci mu sha, sai kuma me?
Sai rashewa. Ai mu Allah ya mata kyau, ya mata farin jini.
Kwaɗe mun miki ruwa ne.
San kowa kin wanda ya rasa.
Sannan kuma ga ilimi.
Ai in gaya miki ƙawata. Ai ranar bikin nan za a san cewa ni ce uwa amarya, ni ce a gaba kaman hanci. A'a, idan na ɗauki kwalliya gwaggwara tun daga ƙayan na tuntsuro shi har gaban goshi. In ɗauki agogona in dankara a hannu ga ko bashu habawa. Ai a ranar sai an san cewa Hajja tana bikin ya.
Ai na gaya miki daɗin aminiya kenan.
Kai jama'a.
Allah ka kai mu wannan rana a sha mamakin mu.
Abawa.
Haba.
Alhamdulillah.
Wallahi na gode wa Allah Hajja. A'a, ikon Allah kenan. Alhamdulillah. Wallahi komai lokaci ne.
Su baba mu irin wannan guda haka sai ka ce yau za a ɗaura?
To Zubai, daban da abinki, menene bambancin yau ɗin da ranar ɗaura auren? Ai ji nake kamar ma kin riga kin shiga gidan madankin gama.
Ji a ɗora ta a benen nan hawa na ba na ɗaya ba ma na biyu.
Antajo, kayan fulawan da ya cika ba wani abu da ake buƙata.
Eh, za a siyo bota, za a siyo suga a ƙara. Ko Habiba?
Ni ma dama yanzu nake so in tambayi magana fulawa in za a ƙaro to shi.
Wai dama wa'annan sakarkarin ne kuka zo kuka cika mana cikin gidan nan da hayaniya da sanyin safiyan nan, kuma mutane masu bacci su huta.
A'a, an saka in fika uwar gidan ƙarfi da yaji. To ai ba wannan biskit house din naku ba ne ba. Amma dai wallahi Lawisa baki da mutunci. Mu ne sakarkarin, mu fa iyayen mijinki ne.
Kwarai kuwa na sani. Na sani, ya za ku zo gidan mutane ku cika mana gida da sassafe? Haka ake yi?
Lawisa, ki kama mutuncinki. Ki kama kanki, Lawisa.
Idan kuma na kifa, uban me zaki yi min ke kuma?
Kin ga Zubaida, dan Allah ki rabu da ita. Kin san fa wannan yarinyar dole sai ta nuna irin tarbiyyar da aka bata a gidansu.
A haba baba. Irin da tarbiyyar da aka ba mu zaki ce duka. Ke ma na ga 'ya'yan naki ba tarbiyyar ce da su ba. Ga ita ma tare aka yi yawon barikin, shi ma zabgegen katon dan iskan yana ciki na baro shi a kwance wanda muke yawon bental bateta tare da shi.
A?
Kina hauka ne?
Kin mun daidai cas.
Kina hauka ne Lawisa, na ce kina hauka?
Samun ita.
Ce samun ita. Ke din banza da ba za a mara ba?
Ba ta ce ba ta da kunya, ta samun ita.
Koya mata hankali.
Da ki.
Wallahi ba ba fuska ne. Wallahi wallahi.
Uban wa za ka da ka da ce.
Ka ci da hankali ne. Wallahi. Ka bai da hankali wallahi.
To ba gari irin wannan abu. Ni ba sai kin tsine ba, ba ta gama gaba kina ji baby ki haƙuri. Amma Allah wancan munafukan ko. Na rantsa da girman Allah. Wallahi sai na ɗauki ranta wallahi. Ba matsala. Ba matsala. Duk wanda ya fasa ba ƙauna Allah. Wallahi ba matsala. Mu je ciki. Mu je ciki. Ya haƙuri. Wallahi mu je ciki. Mu je ciki. Mu je ciki. Mu je ciki. Je. Mu je ciki. Je ciki.
Garwashi yana da zafi.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun.
Wai don Allah, ta ya kake biyan kuɗin makarantar yaranka ne?
A cikin application ɗin VTU Mate nake biya 'ya'yana kuɗin makaranta.
To magana kuɗin wuta fa, ta ya kake biya?
Ta hanyar application ɗin VTU Mate Data.
Yawwa, dan Allah ta ya kake sayan katin wayar ka ne wai?
Duk dai ta VTU Mate muke saya.
To data fa?
VTU Mate Data mana.
Yawwa, wai dan Allah ta ya kake biyan subscription na talabijin ɗinka na gida ne?
Eh, VTU Mate mana.
To yaran ka ta ya suke duba jarabawa?
A cikin application ɗin VTU Mate, ta nan nake duba sakamakon jarabawar 'ya'yana.
Wai ba haka ba, ya kuke kaya da irin mutanen nan ne da mutum sai zo yi maka sayayya ka ja cewa bai wai sai dai transfer.
Ƙarfin data VTU Mate da shi ne kwastomomi na suke jin daɗi wajen transaction ba tare da matsala ba.
Barkashi. Alƙur'an ka ce an daɗe ana shana a basilla. Ai wallahi in dai haka ne, wallahi ni ma wannan hanyar zan bi. Ga hanya mai sauƙi? Ba kai. VTU Mate. Ba na riƙe wallahi.
VTU Mate Data ga sauƙi, ga sauri, ga inganci. Ku biyo ni.
VTU Mate ba ɗaya yake da sauran application na data ba, domin kana iya tura kuɗi ga sauran bankuna, su ma suna iya turo maka.
Maza ka garzaya Play Store ko kuma App Store. A nan ne za ku yi downloading ɗin application na VTU Mate a sauƙaƙe.
Garwashi yana da zafi.
A haba Abbas, ai shi magana aiki da nema ya wuce komai. Eh, tunda ka ce za ku fita da kwamishina, kawai ku je. Zan sa Ismail, tunda ya iya mota, sai ya ɗebo masu kai kayan lefen sai su je su kai. Eh, in ka gama nima zuwa later sai mu yi magana, sai mu haɗu. Ba wani damuwa, ba damuwa, ba damuwa. Yawa, yawa. Aha. Eh, kai, wai ku good morning kamar yaya? Wato ku dai ba ku yin gaisu, ba ku iya gaisuwa da Hausa ba. Ko anti ce tace sai kun dinga yin turanci a gida? It's good. Lafiya lau. Lafiya ƙalau. Sannu. Dama cewa na bari mu biyo in kai yara makaranta tunda na san jikinki bai gama ƙwari ba.
Ai yaya mu da ɗawainiyar da kake da yara na, Allah ne kaɗai zai biya ka.
Yaranki ko yarana? Kin ga, kar su yi latti, bari kawai mu tafi.
To, a dawo lafiya.
Mommy, baki sai mana awara ba.
A'a, ba su karya ba ne?
Wala ɗumamen ne ya ƙare kafin muka fito, to shine dama zan je da su kan hanya in saya musu abu.
A ba damuwa. Bari mu je sai in biya ta restaurant ko wani eatery haka, tun daga lunch box ɗinsu sai a sa musu abinci a ciki a musu take away.
To, a dawo lafiya.
Yawa to mu je. Ku zo ku zauna a baya. Ku zo ku zauna. Hannun yawa. Zo ku shiga. Aha. To shiga dai.
Hello? Gani a bakin titi. Zan tafi asibiti aiki. Assalamu alaikum. Sannun ku, Hajiya.
Sannu da zuwa.
Gani na zo.
Sannu da zuwa. Wannan ita ce babarmu. Mero, asilinmu yana ƙoƙarin tonuwa, ko in ce ya tono.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asirin mu ya tonu. Shikenan zan rasa aiki na. Shikenan zan rasa aiki na. Kuma da wannan aikin nake taimakon iyayena.
Kinga, kwantar da hankalinki. Dududu nawa suke biyan ki nema?
Hajiya, suna biya na kuɗi mai kyau. Baya da shekara 7 da gama karatu na, ban samu aiki ba saboda ba ni da hanya. Shine suka ɗauke ni, su suke taimaka mu. Kuma da aikin nan nake rufawa kaina asiri, nake rufawa iyayena.
Nawa ne suke biyan ki a wata?
80,000 suke biya na.
80,000? A shekara sun kama 960 kenan. Idan muka baki miliyan 5 fa?
What? Miliyan 5?
Ƙwarai. Amma da sharaɗi. Idan kin tabbatar da laifin nan ke kika aikata shi, za ki cire sunan 'ya'yana a ciki, ki ɗora shi a kanki.
Wallahi Hajiya, zan muku duk abin da kuke so in dai za ku ban miliyan 5 ɗin nan. Saboda ya fi kuɗin albashina na shekara 5. Kuma ban da tabbacin ma za su ci gaba da aiki da ni na shekara 5 ɗin. Hajiya, zan muku duk abin da kuke so in dai za ku ban wannan kuɗin.
Ki bani account number ki.
Zan fara sa miki somin taɓi. Kafin ki gama aiki sai mu cika miki sauran.
11 00 0 56 89 Dabin Port.
Duba ki gani, na tura miki miliyan 3.
Ta shigo Hajiya, da gaske kike ashe? Miliyan 3 ta shigo. Na gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi.
Kinga, tashi ki koma gurin aikin ki, kar ki makara. Kar a ɗauka cewa akwai wata matsala.
To shikenan.
Dan girman Allah a wuce haka, kin gane, ki haƙuri dan Allah. Wallahi ni da ranki ya ɓaci ko ƙara kowa ransa ya ɓaci a duniyar nan wallahi. Kin gane? A in dai kina fushi ne alkiyama ta tsaya ta soyayya, dan Allah ki haƙuri, kina ji, ke da kanki za ki faɗa abin da za a yi wa Zubaida, ki faɗi komai kike so a yi mata. Wallahi sai an yi, sai na ragargaje ta, wallahi na karya ta, ba abin da zai faru.
Ka gani, dan Allah kawai ka rabu da ni.
In rabu da ke ba kika ci. In na rabu da ke ai da matsala. Kin ga ni ba na son wata matsala. Yanzu faɗi me yake so a je a siyo, kin gane, ki karya, na san baki ci abinci ba.
To ai ka san abin da nake karyawa da shi ko?
To shi kenan, bari in je a samu. Ai A jikin ki ashe kin san karatu.
Gashi.
Wallahi na sha wuta, duk kuɗin da aka ban na gudunmuwan nan. Wallahi duk mun cinye.
Ni dai ya isa, kawai ka je ka samu.
Abokan ya mu dan ma fi sun ban kuɗi kuma duk mun kashe.
A dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure.
Ya haƙuri.
Cabija.
A daina
Ai wallahi dole mu kira Maja ya zo mu ci gaba da harkar mu, ba zan iya da wannan rayuwar ba. Dole ma a ci gaba da sayar da wiwi. Hauka ake?
Bilkisu, kin ga takardun nan fa ba su cika ba. Bilkisu, ina magana kina ji na kin yi banza da ni?
Ina jin ki sarai, kawai ban yi niyyar yin magana ba saboda maganganun da kike ba su da wani muhimmanci a wurina.
Na ga wannan maganan aiki ne ai, ba hira ba ne.
Wa alaikum salam.
Sanda zuwa.
Barka da zuwa.
Saura.
Na amsa.
Kin samu damar yin magana da Asma'u kuwa?
Na yi ta ƙoƙarin kiranta amma bata ɗauki wayan ba.
Okay. Ina mai share wajen nan ya za a zo a sha ruwa a ban mana leda a reception. To masa magana biyu da Allah ya ƙara share ruwa.
To.
Aikin banza, aikin wofi.
Wow. Hau. Yanzu na ji kanshi. Ma da an zo an sa mana abu wani abu gashi nan dai kawai.
Ai na rantse miki Sahura. Kin ga Asma'u duk asirance asirancenta da take kawai kallonta nake ta yi ta gama saboda a tafin hannuna take. Lokaci kankani nake jira murtsike ta. Wallahi.
Ai sai ki bada ƙoƙari. Ina kuma za ki je muna magana?
Ina ruwanki? Ko zamanki nake?
To.
Yes. Sula.
Salamu
Alaikum salam. Ya ne?
Dama cewa ne bari na sake biyo ka ofis ɗin na jiya, sauƙin jikin naka da sauƙi ko?
Ok, banda kuma ya jikin da kuka yi mun a ƙasa ke da Sahura?
Eh, dama na ga ka shigo ne kaman baka karya ba, kaman kana jin yunwa, shine na ce bari na zo na haɗa ma ti.
Kuma ni na ce miki na buƙatan ti? Da Allah fita waje da Allah. Tafi can ki kuje ki je ki cike da aikin ki.
To, yi haƙuri.
Wannan yarinya kina nema ki bani ciwon kai ba. Ki banni da abin da ke damuna da Allah. Ne shirme ne wannan.
Garwashi yana da zafi.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Yaro, don Allah gakka cuta ni. Ɗiyata Tama'u ta sayo mana wani man girki mai daɗi. To ya ƙare, na rasa inda zan samo shi. Shi na an ka ce min in taho kasuwarka.
Ai yanzu babu wani mai mai daɗi da inganci da magidanta suka fi amfani da shi irin Sabza.
Shi yaro, Sabza ta ce masu ne.
Baba, wannan shine Sabza.
Shi ne Sabza. Farin cikin iyali da ƙayata baƙi idan sun zaka gidanka ya zama wajibi don daɗi ne da morewa ta da iyali. Kai ma beɗe naka don ka ji daɗi da iyalinka.
Ma'u. Kai. Dan Allah ki fito, ɗin nan nan fa an riga an fara. Ko ke a dakata, dakata, dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa bana son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow! Sara Jewelry, wow! Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumon gwal ɗin nan sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To, tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Har yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na ba wanda ya isa ya gade. Ke ma hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plated kala ta shigar manyan mata.
Wallahi network ɗin nan yaƙi. Nayi na in saka maka kuɗin nan amma data na kwata-kwata yaƙi halbawa.
Hajiya, gaskiya ba wannan magana. Dan Allah hajiya, ga mai POS nan.
Malam mai POS kuma, Kaga, dan Allah ka yi haƙuri, tunda dai ga account number ɗinka, idan na je gida na nutsu network ya dawo sai in saka maka kuɗinka.
Ina dala ina ne POS ɗin nan?
Kar fa kai da renu wayo ne, sai kaga alert fa. Kar kai da fa. Kar kai da nan.
Kaga, tunda abin ya zo da haka, duk cire abubuwan da ka sa daga jikin motar, bana so.
Hajiya, wannan cire kayana ke ma kin san wannan bai ciwo fa.
Haba dan Audu, wai kai me yasa kullun sai kai faɗa da kwastoma ne?
Wallahi irin alhazan nan ne masu rainin wayo da Allah. Yanzu kai kalli wannan hajiya ka ce ba ta da kuɗi?
Kaga malam, wallahi kaya na siya a wurin shi, data ya ƙi harbawa, na yi na yi na tura yaƙi.
Buɗe wifi ɗinki za ki ga raba gardama ki kama.
Raba gardama?
Hajiya ya zo. Na gode.
Kaga kuɗinka?
Na gani.
To hajiya, Allah ya kiyaye hanya.
A'a, dan Allah bawan Allah ka tsaya. Wannan wace data ce haka kake amfani da ita mai ƙarfi haka?
Doro Soap kenan. Ita ce raba gardama.
Doro Soap data?
Allah ya kiyaye hanya.
Abokina, zo mana. Wai ya kake abin nan? Wai wace irin data ce wannan?
Doro Soap.
Ba daɗi ba. Shi san ya sai ga mutum ya ta doro a wurin nan. Alƙur'an duk cinikin da ya ko baya tsallake shi. In ka ce baka da data shi ya san yadda ke gaya musu.
Me kuke jira ne? Ku sauke manhajar Dorosoft a Play Store ko App Store. Yanzu Dorosoft, datar fita kunya.
Garwashi yana da zafi.
Laure? Laure? Yauwa. Kin dafa abin da nace ki dafa wa mudan jiya?
Na yi masa har ya karya ma ya fita.
Je ki, shikenan. Ya Allah. Laure! Laure! Zo, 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 zo. Waye ba kuɗi ana?
Wallahi ban sani ba, ina ji Alhaji ne ya ajiye.
Nan kuma? Je ki. A'a. Message kuma na me? Dan Allah ki yi haƙuri Samira. Na so mai magana amma kuma ina fargaba. Ga 500 kenan ki amfani da shi. Kuɗin faɗa kishiya. Yau za a kai kayan aure na da Zubaida. Na shiga uku. Mudan dole sai ya yi auren nan ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Darakta. Wai baka tafi ƙauyen ba dama?
Ah, ai su nake jira. To kin ji ma ga hon can.
To.
Ya san suna. Na haka zan tafi.
Salamu alaikum.
Hello, mama?
Ha. Lafiya ya na ji muryarki haka?
Me ya faru?
Na gane, wai mura ce take damunta shi yasa na ji muryar ta haka.
To shikenan. Allah sauka. Ki ce ne mata sannu.
To za wai babanki ya ce a miki sannu.
Ni na tafi.
Da lafiya.
Allah ya Amin.
Allah ya tsare. Allah ya kiyaye hanya. San halin babanki. Da na ce mishi wani abu shi kenan yanzu zai zama cibi ya zama kari ya fara yage yage ya tayar mana da hankali.
Kin gani mudan ne ban mun kuɗi 500,000, wai gashi nan amfani da shi kuɗin ko faɗa kishiya ko menene, wai za a kai lefansa yau gidansu Zubaida.
Hey, Allah ya taimake mu kakanmu ta yanke saƙa.
Na shiga uku, ya zai.
Maza ki zo da su yanzu mi kace kace da su mu cika kuɗi ki sake kayan kwalliyarki da 'yan turaruka.
Shikenan.
Good morning, sir.
Fine, how are you?
An ce kana nema na.
Mero, wa ya baki kwangilar rusa mana asibiti?
Dakta, me faru? Me kuma na yi?
Daga ina aka samu wannan?
Ban gane ba, dakta. Menene wannan kuma?
Sai da muka yi bincike, muka tabbatar ke kika aikata wannan aikin, sannan muka kirawo ki. Ki faɗa min gaskiya, wa ya baki kwangilar lalata min asibiti?
Ni da ke ne, ki faɗa min. Idan ba za ki faɗa min gaskiya ba, zan kirawo hukuma su yi bincike, za ki tabbatar musu a hukunce.
Dan Allah dakta. Dan Allah dakta, ka yi haƙuri ka yafe mu. Wallahi tsautsayi ne.
Gashi nan, za mu iya fita.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Amin wa alaikum salam.
Ina gajiya? Ya lamura? Alhamdulillah.
Kai ne Alhassan Tela?
Eh, ni ne. Wani abin za a yi muku?
Ba komai wallahi. Mu
'Yan sanda ne daga State CID.
Da Allah idan babu damuwa, muna so mu je ka ɗan amsa mana wasu 'yan tambayoyi.
Haba yallaɓai. Ai babu abin da zai sa in fita in bar nan gurin. Wallahi babu shi. Ina da bikin da za a zo za a karɓi kaya. Za su je dina ƙarfe 4. Wallahi ba abin da zai sa ni in bar nan. Laifin me ne da zan fita in bar sana'ata?
Alhassan, ka san zaman doka kake yi?
Eh.
Ka san in ba doka ba za ka zauna a nan ba?
Eh, amma ba a dalilin da zai sa in fita in bar.
Idan ka motsa za ka iya janyo kanka matsala. Ka ji ko?
Don haka ka ba mu haɗin kai mu tafi halin salin, babu wanda ya sani.
Ka ji ko? Ka shige waje.
Zo ka wuce mu fita.
Saboda gurin sana'a ka ne, ba zan sa ma hankali ba. Amma mu Mu shiga moto.
Ka zo ka wuce mu fita.
Salamu alaikum, doctor. Na'am? Ka ce me? Eh? To, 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 ba damuwa, na gode, na gode, na gode. Haba. Ni na san adana, ni na san akwai wani abu, akwai wata makarkashiya a ƙasa. Wallahi.
Kasim, ya aka yi ne?
Hello, Antina Ima, kin tafi ne?
A'a, ban tafi ba. In few hours dai driver zai zo ya tafi da ni. Ina nan falo ina zaune.
To yanzu yanzu nan doctor ki gaya wa Hajiya, yanzu doctor ya kira ne ke gaya min cewa an gano wadda ta shirya wannan makarkashiya tsakanina da Ma'u akan maganar asibitin nan.
Da gaske?
Kwarai ma kuwa, yanzu kamata ya ki gaya mata da nima yanzu haka mu za mu fita, za mu je kamfanin yanzu haka, za mu fita daga kamfanin yanzu haka.
Ok, to shikenan, ba damuwa.
Ko ka san wannan yarinyar?
Ni ban san ta ba, ban ma taɓa ganin ta ba.
Baka san ta ba? Ka tabbatar?
Ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba.
Hotunanta da kake yaɗawa a kan social media fa, aljannu ne suke yaɗawa?
Yallaɓai, ni fa na ce ma ban san ta ba. Ban taɓa mu'amala da hoton nan ba.
Ranka daɗe, wannan fa ƙarya yake fa. Duk abin da zai faɗa ƙarya yake, kalli idonsa ka gani.
Gaskiya nake.
Dala yi mana shiru.
To tsaya, wannan page ɗin waye?
Eh, na gano ta. Na gano ta. Yallaɓai, dan Allah kai haƙuri.
Ok, to shikenan. Officer, ku ba shi wayarsa sai ya kira mana ita yanzu.
Kuma in ka kira ka buɗe speaker.
The number you are trying to call is currently not Please try again
Wayar a kashe take, yallaɓai.
To tsaya, ƙara kira mana wata nambar, ai kana da ita.
later.
Wallahi lambar ta guda ɗaya na sani.
Me haka? Kira mana ɗayan nambar mana.
Ita ce lambar ɗaya da na sani.
So kana da hotunanta da yawa, amma kuma baka da nambanta da yawa.
To shikenan. So can you give us address ɗinta?
Yallaɓai, wallahi ban da ni, iya business kawai muke yi da ita. Ta kawo min ɗinki, amma ban da wani masaniyar inda take zaune ko take.
So don't tell me cewa kana mu'amala ko kasuwanci da wanda baka sani ba.
Wallahi gaskiyar na faɗa maka. Wallahi billahi lazi iya gaskiya kenan.
Kai ƙarya kake, yallaɓai, ƙarya ke wannan fa.
Karɓe min wayarsa.
Kana da Allah.
Ku tashi ku je ku kai min shi cell. In ya san inda take daga baya ma maido shi. Ku tashi ku kai min shi cell.
Wallahi Wallahi ban san Yallaɓai.
Shut up! Ku tashi ku kai min shi. Ku kama shi ku kai shi. Kai!
Itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
Hello? Eh, sa musu 5 gig, yawwa. Su ma POS ka sa musu 2 gig, ya isa su har wata. Eh, yara ka sa musu, ka buɗe musu hotspot. Okay, kamfanin nan sa musu tera. Eh, sa musu 1 tera yayi. Yayi. Yawwa, ha. Abincin ma ba abin ka ci cikin salama ba.
Ranka daɗe, kuɗinka.
Gashi nan.
Ma ranka daɗe, mu a nan gurin muna fama da matsalan data. Da ka siya nan nan ya ƙare, ga kuma tsada. Amma kai na kana ta raba data kamar abin za kake samu.
A baka da labarin Suna Data?
Amma ya sahihancin kamfanin?
Ai Suna Data kamfanin data ce wacce take da gaskiya da kuma sahihancin kasuwanci. Kamar yadda manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa, Sahihin ɗan kasuwa zai kasance tare da annabawa da shahidai da saddiƙai ranar alkiyama.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin Tirmidhi ya rawaito shi.
Kwarai kuwa, Tirmidhi ya rawaito shi.
Safin ɗinka.
Yawa. Ku yi downloading Sunna Data a Google Play Store.
Ina gabatar muku da katafaren shagonmu wanda ake kira da Shopping Hub, wanda yake garin Kano a SKY Plaza da ke nan kan titin Zoo Road. Kamar yadda kuke gani a wannan shagon za ku samu laisuka, atamfofi, jakunkuna, mayafai, sarƙoƙi da duk abubuwan da ake buƙata na mata. Haka zalika a shagonmu mai suna Shopping Hub za ku samu turaren wuta masu ƙanshi irin wanda suke kama cikin ɗaki. Kamar yadda kuke gani, wannan ready-made riguna ne na yara wanda ake yin su wasu da atamfa, wasu da leshi, wanda kuma muka sarrafa muka yi su a cikin wannan shagon namu. Za ku iya samun mu a shop number 4, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road. Shop ɗinmu yana kallon Unity Bank. Za ku iya kiran mu a wannan lambobin wayar kamar haka. Kamar yadda kuke gani, nan kaya ne na kecere ni, luxury, sannan kuma muna kawo abaya, wato da sarƙoƙi na wuya, har ma da kayan kwalliya, wato kayan makeup. Duk abin da kuke so da ya danganci mata, yara, iyaye, manya, za ku same shi a Shopping Hub. Muna nan muna jira sai kun zo.
Yana da zafi.
Kai Allah, sauri.
A'a. Hajiya?
Na'am. Lafiya? Asibiti za mu je. Dr. Askira ne ya kira mu.
Ya ce me kuma?
Ban san menene ba, sai mun je tukunna.
To. To. Sai kun dawo.
Sai mun dawo.
Rike ki inna. Bari na bi su. Na je na ga koma menene, ke ki shiga ciki.
Yanzu saboda Allah, tun da kuka kawo ni gida, matsala ta kawo ni gida, shi kenan kuka watsar da ni. Ai ya kamata a ce kun zo, ko ba komai kun ga halin da nake ciki ko? Ba wannan maganar. Ke kin san irin halin da nake ciki, ya kamata a ce kun zo kun kawo min wani abin, amma kun zo kun watsar da ni kawai kun yi tafiyar ku. Ai wallahi zan warke, zan dawo bakin aiki. Kwana nawa ne? Wallahi azum zan ga da wani ido za ku kalle ni, kuma in kun kalle ni ma wallahi na san ba ku da kunya, kuma kaf cikin ku wallahi sai ne wa rashin mutunci. Ai zan dawo ne marasa mutunci. Wannan kuma saura ya rage naki, matsalar ki ce ke ta rage.
Amma dai Atika kin yi asara. Alkur'an kin yi asara.
A'a. Ban gane ta yi asara ba. Eh? Ban gane ta yi asara ba, da teme.
To Asabe, To Asabe, in ba ta yi asara ba, ta yi cikin shegen ciki ba na halak ba, amma tana tutiyar cewa idan ta samu lafiya za ta koma kan aikinta, babu nadama, babu da na sani, duk da lodin singan da aka yi mata.
Da teme ta yi asara. Allah isa lodin rodi aka yi mata. Bari in baki labari, kaddara ce kuma tana kan kowa. Wallahi kina zaune za ta zo ta same ki.
Gaya mata dai, gaya mata dai, wallahi kaddara tana kan kowa.
Wannan
bata wuce kowa ba.
Babu zancen.
Ke ma kina da ƴa mace a ɗakin ki zaki iya
Babu wani zancen kaddara. Wallahi tallahi yarinyar ba ta yi nadama ba. Babu da na sani a cikin al'amarinta.
Wanda
kina goya mata gindi ne. Kina goya mata gindi ne. Sai dai kare a kanku, sai dai kare.
Taw, taw da ai sai ku kwana biyu makwabta ba su ji kanku ba. Yau kuma me ya samu ake Ma'u? Ma'u lahiya? Har yanzu baki tai bakin aiki ba? Ma'u, ko so kike mutanen ga su yi hushi su koran minki?
Malam, Ma'u ta bar aikin nan.
Ta yi mi?
Ta bar aiki.
Ma'u, lahiya kika ba aiki? Me ya faru?
Akan wata ƴar ƙaramar matsala da aka samu a gun aikin nasu. Shine Ma'u ta ce ta daina aiki, ba za ta yi aiki ba. Tun safe babu yadda ban yi da ita ba. Na kaɗa na raya, ta ce ita ba za ta koma gun aikin nan ba. Ta daina shi kenan. Har abada ba za ta koma ba, malam.
Ma'u, matsala fa. Kai Ma'u. Ma'u, faɗa min don Allah, mi yayye zahi ke ka ce ke ba aiki?
Baba, walakanci fa suka mun.
Ma'u, ke toha min asiri. Ke toha ma kanki asiri, ki koma bakin aikinki. Ke mance dalilin aikin ya sa da kuɗi na an ka sace, ke kin ka bakka ni jaka 2,500. Ma'u, ni da ke, ke min alƙawali ga ƴar uwarki namiji ya hito, ke za ki kayan a ɗaki. In babu wanga aiki, da mi za ki yi wa ƴar uwarki kayan ɗaki shin?
Baba, insha Allah zan mata ko ba na aiki.
Ma'u, ki tuha min asiri Ma'u, ki koma bakin aikinki. Ko ke hisan ki zanna cikin hitinannun uwayen ganaki su ɗora jidali tun saya har dare, ke kuma ranki shina ɓaci.
Ai masifa malam, wallahi duk kai ne ka haddasa ta. Ba wani ne ya haddasa duk wannan bala'in cikin gidan nan ba, wallahi kai ne.
Ni hudan ku kanku aka ji wallahi. Kai ni Ma'u, ga in koma ji bakin aikin kike koma. Ni kuma bari in koma inda na hito.
To malam, ai idan ka tafi ma za ka dawo ne. Duk wani abu da muke fama da shi ba kai ka jawo mana. Da a ce lafiya lau muke zaune, ka riƙe mun riko da ya dace miji ya riƙe matansa da 'ya'yansa, da ba za mu yi wannan abun ba wallahi.
Ko hayaniyan nan ba za mu
Wallahi ba za mu, lafiya lau za mu zauna. Ni ma ba zan muku lodi, ba zan muku gorin lodin sun gaba.
Ok, yunwa ce take sa kike yi ke yi.
Ah, abun ku dai na kunya.
Kai, me laifin ka kawo ka cikin mu?
Sharri kawai aka yi mun wallahi.
Ka ci kutumar ubanka, sai mun ragargaje ka anan.
Za ta iya kai ba ɗan fashi bane aka kawo ka wajen mu, to ka sani yau sai mun ragargaje ka, sai mun sassaɓa ma kamanni. Yau za ka sani.
Kai, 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 me haka?
You must be very stupid. Zan buga muku te kai zan kar ku samu wajen ku zauna. Iskancin banza, iskancin wofi.
Yallaɓai.
Ina jin ka.
Wallahi na tuna wani abu.
Ok, yanzu ka tuna.
Eh wallahi, wallahi na tuna wani abu.
Ok.
Na tuna wallahi.
It's good. Fine, come out. Fito! Ba tsoro ne su tsaya nan. Wai, mu je.
Ah, Kasim, Kasim.
Yawwa. Ga ofis ɗin nan, mu shiga ciki.
Hajiya, ina yini?
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Waje.
Waya, waya, waya. Let's go, let's go, let's go.
Ya kuma haka? Ya kuma?
Oga ya fara jin wannan ne, ya fara faɗan gaskiya. Kai magana, wai akwai abin da zai faɗa.
Yallaɓai, akwai wata ƙawarta wadda na sani, sunanta Jamila. Ita ce ta yi sanadin haɗuwata da wa'annan da kuka nuna min picture ɗinsu. So ina da lambarta a cikin wayata. Ita na santa, har gidansu muna zuwa.
It's good. Welcome development.
Ba shi wayarsa.
Kai, ka saki jikinka sosai. Ka samu nutsuwa, kar ka nuna wani abin da ya ta gane. Ka gane? Ka yi free sosai, tashi ka zauna, tashi ka zauna, tashi.
Zauna, zauna, zauna.
Zauna, zauna, ba komai, zauna. Ka yi free ka yi magana, ka ji ko?
Hello, Jamila.
Ya aka yi ne, Alhassan telan gayu, ina jin ka.
Kina ina ne? Dama wani ɗinki ne wata mata ta sa na yi mata, kuma ɗinkin ya yi kyau wallahi. To ita kuma ta yi tafiya. Sai ta ce mini in siyar da shi kawai in tura mata kuɗin. Kuma ɗinkin irin naki ne wallahi. Ba ki ga ba, ɗinkin ya yi arha. Kina ina in kawo miki shi faka-faka?
Wallahi ka ganni nan na je gidan su Zubaida ƙawata, mun je za mu karɓi yau kayan lefanta.
Gidan su Zubaida a TikTok?
Ban sani ba ko za ka iya ganewa. Amma dai bari na tura maka location, idan ma ka zo baka gane ba kawai sai ka kirawo ni, ko kuma ka tambaya a unguwar ka ce ina ne gidan su Zubaida Zubi, za a nuna maka.
To turo min da location ɗin. Turo min da location ɗin. Na gode.
A tsaya, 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 tsaya. In ta tura, tsaya da ba shi ba shi ba. Bari ta tura ma da location ɗin sai mu je. Ranka daɗe.
Inspector, yanzu yanzu a haɗa min Degora da Ramsi, yanzu yanzu za mu je gidansu.
Okay.
Ku tashi, ku tashi mu je. Ku tashi gaba.
Waya, waya, waya.
Je, let's go, let's go.
In ban da rashin kunya Zubaida ne. Tun da nake ma ban taɓa ganin amarya irin ki. Yau za a kawo lefen ki, kin zauna da ke ake komai. To in ce ko da ke za a karɓi lefen ne?
Suna zuwa Anty Hajji, za mu shiga ɗaki.
Yaran zamani kai. Allah dai ya kai mu rana.
Sahiba ta ce mai burin na aure ki in ji daɗi.
Baby.
Eh.
Ka tabbatar ka dawo gidan nan da wuri, baby, don wallahi jiya tun da ka tafi baka dawo ba, yunwa kaman zai kashe ni.
A to dan Allah ki haƙuri, wallahi dan mushkila aka samu, amma wallahi in Allah yadda ba za a samu ba. Zan dawo da wuri. In ga wannan hirar da muke sai mu ɗora, ko ba haka ba?
Ta. Ka dawo lafiya.
Waya na ga gidan namu an wani tattara an wani kai. Ok, yau za a kawo lefen nan. To amma me yasa baban mu baki gaya mun ba? Ya kamata ki gaya mun, in dai maza ne suke sabgan nan mu shiga gaba ai magana ta gemu da gemu. Tunda magana alamar girma, ai girma ya zo, tunda ni ma ina da iyalin nan.
Kai tafi can mahaukaci. Waye zai saka a magana aure? Mace tana juya ka tana aiken ka sai ka ce dan cikinta.
A ba baba mu, wannan ai ba komai ba ne baba, wannan harkar love ce wannan ai. Ke dan dai kawai kin ga a da ne ina tunanin kamar ko auren dole aka yi miki. Wannan a da harkar love ce, LOVE.
Kaga, dakata an gaya maka, wannan duk kai ta shafa. Abin da nake so ka sani shine kar ka kuskura ka fita gidan nan ka ce ka dawo, domin in ka dawo gidan nan kunya ta da ka yi a gaban baki. Saboda haka kar ka kuskura, na gaya maka kenan, in ka fita ka fita kenan sai dare.
Baba,
Kamar ya kuma kice kar ya dawo cikin gidan nan sai dare? Abinci fa zai je fa ya siyo min fa.
To shikenan, ya dawo din. Za mu ga da ni da ke kowa ya haife shi.
Kina ji, my one and only, kina ji. Babanmu tana nema na da abubuwa da dama a cikin satin nan, naga ta ɗau ɗamara sai ta tsine min. Ba zan bari haka ta faru ba wallahi. Ai tsuntsu mai wayo kamar a wuya ake kama shi, to ni ba zan kamu ban Allah yadda. Ki bari mu rabu da ita lafiya. Kin gane, ai mata biyayya, ai lokacin ta ne wallahi.
Kaga, fice fice. Fice na ce.
Kamar ya in fita babanmu? Ba dai akalla wannan ba kan wannan yarinyar Zubaida ake haka ba, in Allah da sai an sake ta kuma saki uku wallahi ba komai.
Ya kuka gani? Na burge ku? Ba gwal ba ne. Kada wata mace ta tsorata ki don ta maka ƙatotuwar sarƙa a wuyanta. Maimakon ki fara tunanin ina ta samu kuɗin wannan gwal, ke ma ki zo Sara Jewelry ki mallaki makekiyar sarƙa ta tsumen gwal. Yadda ba wacce ta isa ta gano sarƙan ba zinarin gaske ba ce ba. Sai dai idan kin yi saken baki, kin faɗa musu sirrin. Ga waɗanda suke da sha'awan zuwa shagonmu, idan kuka zo Ibrot Ba Market, akwai gate ɗin kasuwa da yake kallon Mudassir and Brothers. Nan za ku shigo ku taho kai tsaye har sai kun zo gurin babban allonmu na Sara Jewelry, sai ku ƙara miƙewa gaban bishiyar darbejiya. Layin farko daga dama za ku ga an rubuta Kano Line. Idan kika shigo layin daga hannun hagu, shago na bakwai, nan ne Sara Jewelry. Suna kasuwancinsu a online da kuma zuwa ƙafa da ƙafa.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayansu na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗinsa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Kai.
Malam, kusan awa 1 kenan ka kasa tura kuɗin nan, kuma ka ce asibiti za ka yi maganin nan za a ba mara lafiya.
To ai data ce.
Dakata, idan dai data ne, bari in taimaka maka. Buɗe wifi ɗinka.
To.
Bari in buɗe hotspot ɗin.
Farko ba na biyun mu a duk nahiya.
A ikon Allah, gashi ya tafi kuwa. Amma wace irin data ce wannan?
Alrahuz Data kenan. Za ka iya sauke application ɗin Alrahuz Data App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma ba sa charges ɗin ko sisi a lokacin da aka samu su kuɗi. Kuma rijista kyauta ne.
Ikon Allah.
Haka kuma za ka iya amfani da application ɗin Alrahuz Data ta kowane yare. Sannan kuma kana da kamasho ga duk wanda ka gayyato ya rajista.
Ah, madalla da Alrahuz Data.
Za ku iya buga kati, sannan kuma za a iya buɗe muku website ga masu sha'awa. Masu website ɗin ma muna siyar musu da data a kan tsari.
Da katin waya na kowane layi. Sannan za ku iya siyan katin wutar lantarki da na subscription.
Ga masu korafi ko tambaya, za ku iya danna alamar WhatsApp a cikin application ɗinmu domin magana da customer care ɗinmu.
Ko ta lambar wayarmu 07016612878. Ko ku same mu a ofis ɗinmu da ke Rijiyar Zaki, namba 64, opposite Rumfar Shehu.
Alrahuz Data, zaɓin kowa.
Har ta bil da bil duka Alrahuz za ku samu.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko wayanda suke fama da ciwon kai, ko wayanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko wayanda aka musu sihiri ko sammu, ko wayanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan.
Garwashi yana da zafi.
Ciyaman, wurin da daga baya.
Ina jin ka. Wato dakta, ka gane bai kamata a ci kuna zama da irin waɗannan ma'aikatan naku ba. Ya kamata ku ɗauki mataki a kanta kuma ku haɗa ta da hukuma. Kuma wallahi ni ba zan yafe ba tunda har ta ƙi ta faɗa mana su waye suka sata ta mana wannan kasafin.
Wannan ai korariya ce dama.
Don Allah dakto, ku yi haƙuri ku yafe mu. Kar ku kore ni daga aiki na.
Ke idan har ba kya so a kore ki, to ki gaya mana su waye suka saki kika mana sharri da ƙage.
Na gaya muku gaskiya, wallahi ba wanda ya saka ni. Kawai dan na ga Rufaida tana ta kuka, kuma unguwarmu ɗaya da Asma'u. Ina baƙin cikin ta auri mai kuɗi.
Dakta, ka ji ko? Wallahi wannan matan masharaciya ce. Haka kawai ki haɗa mana sharri ba mu ji ba, ba mu gani ba, kawai ki zo ki tsara tsarin ki na iska da na wofi.
Ni yadda kika bani mamaki, yadda kika haɗa hoton Kasim da ita wannan yarinyar kuma a cikin wannan asibitin, kuma kika yi amfani da result ɗin Dr. Nura kika haɗa wannan sharrin naki. Kin ga wannan ya tabbatar min gaba za ki iya ƙulla wani wannan sharrin.
Wallahi ba haɗa ne ba dakta. Sun zo asibitin ne a ranar shi da Asma'u da ƙanwarta. Shi ne na ɗauke su hoton. Sai na yi amfani da result ɗin da Dr. Nura ya ba su. Amma don Allah ku yafe mu. Sharrin shi ɗan ne da kuma hassada. Amma insha Allah ba zan ƙara ba.
Tsaya, shi Kasim ɗin ya taɓa zuwa asibitin nan da Asma'u ne?
Eh, ya taɓa zuwa. Ya rako ƙanwar Asma'u ne da bata da lafiya. Shine ne amfani da result ɗin da aka yi mata.
Kin ga, na fahimci abin da ke so ki faɗa. Kasim da Asma'u sun taɓa zuwa da ƙanwata sun yi amfani da fayil ɗinmu kan rashin lafiyarsu. Haka ne?
Eh.
Eh Hajiya, dama na je gidan sa Asma'un ne, za mu ɗan gaisa, sai na tadda kanwata ba ta da lafiya, tana nan kwanci ranga-ranga, tana yin zazzaɓi da ciwon kai, shine na ce bari in a ɗauko su a kawo su muka zo nan.
A'a, ba zazzaɓi ba ne ba, ciki ne da ita.
A'a, wai baki da hankali ne? Ita ma ƙazafin zaki mata? Kin yi namu kin gani baki ci riba ba, shine zaki faɗi nata. Ita ma ciki ne da ita?
Wallahi ba ƙarya nake yi ba. A duba treatment ɗin da ke jikin fayil ɗin.
Da zafi.
Gaskiya ta faɗa, ba ƙarya ta yi ba. Ga fayil ɗin nan gabana, sunanta Atika. Ta yi yunƙurin zubar da ciki, shi ya haifar mata da wannan matsala a cikin mahaifarta.
Tsaya dakta. Me yake nufi? Wai kana so ka ce min wai Atikar da muka kawo ita take da wannan matsalan? A dakta, ka dai ƙara dubawa, dan ni abin da Dakta Nura ya gaya min ce mun yi zazzaɓi take yi.
Muga fayil ɗin.
Gaskiya ne abin da suka faɗa. Ta zubar da ciki ba adadi. Wanda ya sa mahaifarta ta samu matsala har aka kawo ta asibitin nan, amma ba zazzaɓi ba ne.
No, wallahi Hajiya, kin san ni
Kaga Kasim, ko ka yi ƙoƙarin wanke Asama'u ba za ka iya wanke ƙanwata ba. Kaga irin zuri'ar da kake so ka janyo mana cikin zuri'ar mu ko? Marasa tarbiyya. Eh? Ni na gama jin abin da nake so. Tashi.
Zan kira ka waya.
Dokta, don Allah don Annabi ka yi haƙuri, ku yafe mu.
Ke ɗan dakata da Allah. Ki tattara komai naki ki bar asibitin nan. Kuma ina mai ja miki kunne, kin dai ji abin da Alƙasim ya ce. Zai ɗauki mataki akan wannan sharrin da kika yi masa. Ina mai ja miki kunne, kada ki yarda a gaban shari'a ki lissafo sunan asibitin nan. Masifar da kika ɗauko da sharri da ƙazafi da kika yi mana su ƙare a kanki. Ki ta cikin mutum ki bani waje na ce, azzalima, don wannan zama da ke a cikin wannan asibitin wallahi sai kin jefa ma cikin masifa.
Anti, ki ɗauka mana tun da yana riƙe ranki.
Ba zan ɗauka ba.
Wai ciyaman, wa kake kira ne?
Ko baki ɗau wayata don komai ba, ki tsaya mu yi magana akan ƙanwarki Atika da kika kawo asibiti. Shin da gaske da ciki a jikinta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Anti, me ya faru?
Sidi.
Na'am, chairman.
Dole ne fa mu je gidan sa Asma'u. Hello? Asma'u, kina ina?
Ciyaman, wa ya gaya maka wannan magana?
Kin ga wannan magana ba za ta yi a waya ba, dole mu haɗu face to face ni da ke mu yi magana. Kin gane? Magana ba za ta yi a waya ba, za ta yi wani a waya ba. Kawai kina ina?
Ina gida.
To ga nan zuwa gida.
A'a, kaga ciyaman, kar ka zo gidanmu. Ka gaya min kana ina, yanzu zan zo in same ka.
Amma me yasa ba kya so in zo gidanku?
Ka yi haƙuri, kawai ba na son ka zo gidanmu. Ka gaya min kai kana ina.
Ba damuwa, ki zo kamfani mu haɗu.
Anti, wai me ya faru ne?
Salamatu, bari zan gaya miki komai idan na dawo.
Ka ji wani wulakanci yarinyar nan, wai ba za ta bari mu je gidansu ba.
Yanzu kamfanin za mu wuce?
Tambaya ta ma kake, Sidi?
Chairman.
Ai.
Okay. Just let's go.
Okay, sir.
Okay.
Alhamdulillahi. Wannan yarinya ta yi goshi. Wallahi. Wallahi. A'a. A'a. Irin wannan dukiya irin ta masu kuɗi? A'a. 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 Ai! Yarinya ta jefa ta safe har da Sara Joeli. A'a, alhamdulillahi. Alaikum salamu.
Ina mahaifiyar Zubaida?
Gani nan.
Ga ta nan.
Yawwa, muna son mu ga Zubaida ne.
Zubaida. Zubaida! Zubaida, ki zo, ƙawayenki sun zo.
Ƙawaye kuma?
Eh mana. Ga su.
Sannunku.
Zubaida, you are under arrest.
Na shiga uku. Shikenan aure na da Yamadan ya lalace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun shiga uku.
Wallahi ba mu muka kashe shi ba. A kashe muka je muka same shi.
Da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni.
Ina kuka, garwashi wuta ne. A dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure, a daina ɓacin aure, a dinga kare hakkin aure, a kyala matar aure ta yi zama ta na aure. Garwashi zafi una ina rasa ya zanayi. Aure sunna ne, aure daraja ne, aure sai haƙuri, ba komai riba ne. Garwashi da zafi, garwashi wuta, wayo garwashi da zafi, garwashi da zafi, yaro bai sani da zafi. Garwashi wuta ne, wayo garwashi na taɓa ya ƙona ni. Garwashi Allah magani ne, Allah da ni ya Allah, Allah ka san mai ke.